Auzu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'umma ne, barkanmu da wannan lokaci. Yau ma ga mu da haɗin wani hayaƙi mai matuƙar tasirin gaske. Hayaƙi ne na dafa'i da jalabi da ifɗali, kuma yana ƙara lafiyan jiki, yana kore iskokai, yana kawo alkhairai da buɗewan harkoki. Wannan hayaƙi yana da matuƙar tasirin gaske duk wanda wato aka haɗa masa. Kuma gaskiya yana da tsada sosai, domin ko turaruka da ake haɗawa da su ake gaurayawa suna da tsada. Kuma idan aka haɗa wa mutum wannan hayaƙi, to ɓangaren buɗewar harkoki da samun kuɗi, zai na samun kuɗi kaman wato satowa yake yi. Sirri ne mujarrabi insha Allahu ta'ala. Bari mu buɗe turarukan mu zuba mu gauraya. Yawwa ‘yan uwa, kamar yadda ake kallo, ga nan turaren nan za mu zuzzuba shi a ciki insha Allahu ta'ala. Turarukan kala-kala ne, wani yana da jan ruwa, wani ruwan shi kore ne, wani kuma ruwan shi baƙi. Ƙwarai kuwa. Sai kuma wannan turaruka na du'a'ul janna guda biyun nan da su ma yanzu za mu zuba a ciki a kalla. Yawwa ‘yan uwa, mun zuba na ɗaya, ga nan na biyun ma za mu zuba shi yanzu. Du'a'ul janna haka ake zubawa, sai kuma mu ainihin gaggauraya shi ya haɗu. Yawwa ‘yan uwa, kun ga mun gama gauraya hayaƙin. Wannan hayaƙi kenan mai matuƙar wato tasirin gaske wajen abubuwa da muka ambata a baya, jalabi, dafa'i, ifɗali, kuma yana raddi. Sannan ɓangaren buɗewar harkoki da samun alkhairai, wallahi in mutum na turara shi samun kuɗi yake kamar sata yake yi. Insha Allah kullum cikin samun kuɗi yake. Sannan yanda ake turara shi, sai an zo kwanciya bacci sai a yi wanka. Idan aka yi wanka, jiki na ɗan jiƙe da ruwa, sai a zo a lulluɓu, a ɗan ɗebi kaɗan a zuba a gaushi, a lulluɓu, a turara shi sosai, sai a kwanta bacci. Haka ake turara shi. To nan za mu dakata. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.